Mu kenan kashi na biyar, wanda ya samu rubutu daga Rabi Mustapha Zaria, Mrs. Jamil Abdulkarim. Tsarawa da karantawa ne Ismail Modibo a tashar Dausayin Littafin Hausa da kuma Hausa Novels TV da ke Facebook. Domin samun littafin ƙaddarar mu kenan da kuma sauran littattafan Ismail Modibo da kuma Rabi Mustapha Zaria, Mrs. Jamil Abdulkarim, ku yi subscribe na channel ɗin Dausayin Littafin Hausa. Sannan ku danna ƙararrawa, sannan kuma ku yi follow na page ɗin Hausa Novels TV. Har ila yau kuma za ku iya follow na Facebook page ɗin littafin Matar Soja da kuma littafin Mugun Nufi, duka dai a Facebook. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Shawara ce mai kyau. Kasar rahamar da Allah zai saukar mana a sanadin mun taimake ta, ko Hafsa? Hajiya Hafsa ta ce, lallai kam. Shawarar ki abar marmari ce, kuma Daddy da ya dawo za mu kai masa zancen nan. So you don't have to worry. Khalid ya murmushi, daɗina da ku kullum tunanin ku mai kyau ne. I love you both. We love you too, suka amsa a tare, ya tashi ya koma cikin farin ciki. Duk lamarin da ke faruwa ƙaninsa suna gani, wato Anisa, Salma da Fatima. Fatima ce ta soma ce musu, "Ladies, are you thinking what I'm thinking?" Dukkaninsu suka amsa da cewa, "Yes, we are." Khalid kuwa ji yayi kamar an masa gafara, ya ƙosa Daddy nasu ya dawo a yi finalizing maganar bagal ɗinsa. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Da daddare dukkaninsu suna tare ga dinner, inda Umma ce ta soma yi ma Alhaji Muhammad, wato Daddy ɗinsu, maganar fagal ɗin nan da yanda suke tunanin za a yi da ita. Daddynsu ya ce, "Not a big deal. By the way, yaron nawa gwani ne wajen tunani mai kyau, amma har yanzu bai gama zama namiji ba." Dukkaninsu suka kalli Daddy, suka kalli Khalid, don fa sun fahimci maganar. Hajiya Hafsa ta ce, "Alhaji, karatunsa is so harsh and what?" Ya katse ta. "And what, Hafsa Sahiba? Are you fucking trying to support your son? At least ko bai so aure ba, aga alamar sexual and love emotions a tare da shi. Barna ƙoƙarinsa korar duk wata da ta raɓe shi. Kullum yana da time ɗin friends ɗinsa. Yana da time ɗin kansa, kuma yana gani friends nasa kowa na taɓukawa. Tell me the truth, Khalid. Kai mutumin kirki ne a idonmu da idon duniya, haka yake har a zuciyarka da ruhinka? Abi you are just pretending?" Umma ta ce, "Come on Alhaji, me kake son faɗa da bakinka? Inda matan banza yake bi, ai da asiri ya tono. Truth always shines, you know. Inda matan banzan ya bi, ai da na fi samun sukuni a zuciyata. At least na san namiji na haifa ko? But in this situation I can't define you, Khalid. I can't. Once kai graduate next year without preparing for marriage, sunanka sorry." Khalid ya ce, "I'm sorry, Dad. I'll try something." "You have to do something, my dear, not try. Ba fushi da kai nake ba, so nake ka gane. A society namu, macen da ba ta kula maza ita ce macen kirki a idon mutane. Namijin da bai kula mata kuma ba a faɗin alheri a kansa. Ba dole ne auren da wuri ba, amma dai a ga kana da ka dai gane." Suka yi dariya gaba ɗaya. "So now gobe weekend ka je ka zo da fagal ɗin taka." "Okay, Dad." Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Daddy was telling the truth bye. Ƙannin Khalid suka masa comment. "You have to do something. Karatu or business or whatsoever is not an excuse to you." Salma ta ce, "Ai ɗazun nan roƙon Allah nake Daddy ya tashi ya ranƙwasa ma ranƙwashe a kai. Zafin ranƙwashen nan ya sa ka fara mafarkin wata yau. Salamatu, ni sa'an wasan ki ne?" Ya bi ta zai daka, suka watse da dariya tare da masa good night. Wannan daren bacci ya yi cikin sukuni. Da safe tun ƙarfe 7 ya dawo daga workout, ya wuce ya ɗau motarsa zuwa inda fagal ɗinsa take. Yana isowa gare ta, ta toshe hanyar kamar yadda ta saba. Wannan karan murmushi ya fito daga motar. "Ya aka yau na ganka?" "Ina ƙirgawa ai. In na ganka sau biyar to ba zan ganka ba sau biyu, kuma na ganka sau biyar a ƙirgana. Yau ya kamata a ce ba zan ganka ba." Khalid ya murmushi ya ce, "Haka ne, yau specially na zo domin ki na tafi da ke." "Ka tafi da ni?" "Eh mana, ba ki son ki je da ni? Zan ba ki kulawa wacce kike so." Ta noƙe wuya, "Ƙarya ne, haka maza suke cewa sai su cuci mace." Maganar ta ya sa jikinsa ya yi sanyi. Lallai a dalilin haukarta akwai namiji a lamarin.
Ya daure ya ce mata, "Amma ai ni na daban ne ko Fagal? Kin ga kullum in baki wanke kuma bana cutar da ke ko?" Fagal ta ce, "To ai hakan maza suke, sai an saki jiki da su sai su cuci mace. Wuce tafi daga nan, daga yau ban ƙara ma karɓar sadakan naka." Ya soma lallashinta, amma ina, sai ta soma jefo masa dutse har ta fasa masa goshi. Sai da mutane suka raba su. Jikinsa a sanyaye ya koma motar ya ɗauki first aid box ya yi treatment ciwon ya dawo gida. A Muhammad Mansion duk an tara ana ta jiran zuwan Fagal ɗin Khalid, dan da har ya kira mental asylum da za a tafi da ita. Ganin dawowar Khalid suka yi ba kowa. Tare da ciwo a kai nan ya bayyana musu yadda lamarin ya kasance, wanda ya ba su mamaki. Fatima ta ce, "Bye, mu je tare. Ba ta ƙi zuwa ba ne don ra'ayin kanta, sai don kai namiji ne, mu je ka gani. This time insha Allah za ta yarda." Dukkaninsu suka yarda da maganar Fatima, da haka suka koma. Cikin yardar Allah kuwa Fagal ta yarda ta bi su. A mota ne fa Fagal ɗin take ce ma Fatima, "Kin san me ‘'yar uwa? Wai da ya zo wai in bi shi. Ni da na san halin maza nan ba ɗaya suke a cutar mata in gaya miki. Kin gansu nan sai yaudara da daɗin baki." Maganarta ya ba su mamaki da tausayi. Bayan sun iso da ita gida ne aka wuce da ita mental asylum don treatment, inda Khalid ya niyyaci zuwa gidan Alhaji Mustapha, ƙanin mahaifinsa da ke Gyallesu. Littafin ƙaddarar mu kenan, rubutu ne na Rabi Mustapha Zaria, Mrs. Jamil Abdulkarim, wanda ni Ismail Modibo nake karanto muku. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Mu tafi ga isuwa gobe July 22, 2022 a cikin kashi na shida.